Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake yi wa Itel X13 bypass ba tare da kwamfuta ba, da hannu. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa ku daure ku, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ku daure ku yi mana wannan. Don Allah ɗan uwa ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon. To idan kana so ka yi wa Itel S13 bypass ko kuma hard reset, to farko abin da za ka fara yi shine za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To da zarar wayar ta mutu, za ka danne volume ɗinta na ƙaro ƙara da kuma power ɗinta na kunna ta a lokaci guda a tare kamar haka. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi shine za ka yi amfani da volume ɗinta na ƙaro ƙara ka kawo ta zuwa kan recovery mode ɗin nan, sai ka danna volume ɗinta na rage ƙara domin ka shiga. To tana kawo ka zuwa wannan fuskar, abin da za ka yi shine za ka taɓa volume ɗinta, ma'ana za ka janyo ta zuwa kan wipe data factory reset, sai ka taɓa power ɗinta domin ka shiga. To tana sake dawo da kai zuwa nan shine za ka shiga, za ka sake taɓa power ɗinta domin tana kan reboot system. To a nan yanzu za ta kashe kanta, sannan kuma za ta kunna kanta. Za kuma ta ɗan yi searching na ɗan wani lokaci, sai ka jira ta har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. Kar ka zaci ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala. Wata takan yi minti 2, wata 3, wata ma har minti 5 kafin ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, shi kenan ka gama mata hard.